Ko aka shuka itace suna daga ciki. Eh? Za mu kai can ai. Kun gane ko? Sadaqatin jariya ce. Sadaka mai gudana kenan. Kamar irin ya turka-turka da aka yi Zaria, wanda na ganin mutane bai kamata suna sa bakin su ba. Kai baka Zaria, baka cikin ɗaliban marigayi Albani, baka cikin ƴaƴa ne, to me kai ka shiga cikin comment ɗin su? Nissa ka, wa ya sa ku? Har malaman da a nan suna ta sharhi, wala duk amana ta suka ci, duk zalunci na suka yi. Babu mai son kes ɗin gida ne ya hito aka masa baki ciki. Babu. In shawara za ku bai, ku tai can ku zaunar da yaran nan da ɗaliban da na marigayi Albani, ku yi musu nasiha. Amma ba magana da yanzu in hito in ce misali ɗaliban makarantar Albani a daidai. To a matsayina nawa? In na ce ɗaya ne a daidai, a matsayina nawa? Wannan yana daga cikin abin da musulmai mun kai mummunan lalacewa a kai. Ba ƙa'ida ba ce duk abin da ba ka ga suna yi dole sai ka sa baki. Ba dole ba ne, shari'a ta hana wannan. Ta hana tun lokacin da zamanin da wannan ta taɓa faruwa mai kama da wannan. Wata rana aka samu rashin sa'a, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun ka matsa manzon Allah, sai ya yi hushi ya koma masallaci, ya kwana 28 ko 29, kwana 29 ko 30. Sai dai irin yan social media ɗin kana kama yaɗa manzon Allah suke mata ne, kowa ya yi turkuku turkuku, yaɗa labari ɗaya ake ta yi. Sai Umar ya kama hanya ya zo bakin wurin ya ce, ya Rasulullahi, da gaske ne ka saki matanka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bai saki mata ne ba. Umar ya to bakin masallacin manzon Allah ya sanarwa, fana da bi ala sauti, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ma tsallaka nisa'ahu, bai saki matansa ba. Sai ga aya ta sauko da sauri, wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi adha'u bihi wa law radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Allah ya ce walau la fadlullahi wa rahmatuhu, ko walau la fadlullahi alaikum kai wa rahmatuhu lattaba'atumu ash-shaytana illa qalila. Allah ce wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf, idan wani al'amari na aminci ko na tsoro ya farma al'umma, adha'u bihi, sai ga suna ta yaɗa shi. Ai ko wallahi ɗayan Albani ba su yi tarbiyya ba, ko kuma ɗaliban Albani azzalumai ne. Ba haka mutane ke ta yi ba, an samu ɓangarora guda biyu ba, suna ta yaɗa labaran irin wannan. To ina ruwanka? Me an naka ciki? Eh, wa ɗauke ku alƙali? Ka zauna ko wani a'a, ai wannan ba matar Albani ta ba, maƙaryaciya ce. Ina ruwanka? Ɗa tara aka ta da Albani, ɗa tara. Ko Allah na raba ta da Albani balle kai. Duk waɗannan ɗabi'un da mun kai da su suna annan na rosa musulunci da musulmai gaba ɗaya. Matsala ta cikin gida ce, ku bar waɗanda a can cikin gidan nan su yi solvent ɗinta, in dai ku ba kowa ba ne. Kar ka yadda ka ce ɗaliban Albani zalumai ne don baka da shaida. Kar ka yadda ka ce ɗiyan Albani masu laifi ne don baka da shaida. Kawai Allah ya sauwaƙa. Sannan akwai zaluncin da ya a ce matsala ka shiga har cikin ƙuryar ɗakin gidan mutum, ka ɗauko matsala ta ka ce ga social media za ka solve ɗinta. Eh? Yanzu irin su wannan Datti As-Salafi su suka tada fitina ai. Datti As-Salafi, Abu Am Injiniya Abu Amina, waɗannan mutane suna ganin kamar sun yi ƙoƙari, amma sun ci amana. Sun ci amana. In kuna yanzu da kun kawo mana ita ga social media, a matsayin mu nawa mu walwale ita? A matsayin mu nawa? Matsala ku sai da kuka shiga cikin gidan dattijo, ku yi kace kace da gidan. Wannan cin amana ne, zalunci ne. Su ma waɗanda koma gehen ɗaliban Albani suna ta ɗauke da kasusuwan Albani tsofaffi, su ma sun ci amana. Su ma ɗaliban Albani ba su wakan su adalci ba, bari wasu su shiga gehen su, su ma waɗanda yaran ne amfani da su Datti As-Salafi da su Injiniya Abu Amina sun ka ci amana Albani, sun ka ci amana iyalan gidan Albani. Kuma gehen kun ci amana Albani, kun ci amana ɗayan Albani. Kamata ya yi a ce duk wanda ya taso zai baku goyon baya, ku buge mai baki. Amma sai kuka buɗe kowa, dattijo ya sarƙatin jariya ce, ko ba haka ba ne? Ana iya samun daidai cikin aikin ku, ana iya samun kurakurai. To in aka samu abin da ba daidai ba, ba irin mu ga social media to mai walwale ta ba, walwala ta ba mu iya komi ciki, Allah ya san ba mu iya komi ciki. Amma wallahi tallahi Injiniya Abu Amina, ka ji tsoron Allah da kai Datti As-Salafi. Don Datti As-Salafi na riga na fahimci duk wani malami da aka so a daɗe maka Najeriya, kana ƙoƙarin yi mai alka. Kwarai, haka nan Datti As-Salafi yake, da yana so ya ci wani malami mutunci duk ya sama da yake. Ko rikicin gada aka yi na ɓangarorin da aka yi na ɓangarorin Izala guda biyu, lura haka da ya kai. Me ruwanka?
Siyasa ba a ce yi siyasar ka ta yi siyasar ka, yan PDP haka kai PDP ka, APC haka kai APC ka, amma sai kun zubar da mallama addini mutunci, buƙatar ku za ta biya. Sai kun yi haka nan. Kaga wani malami ya to da Ahlus sunna da yan ɗariƙa duk fashin baki za su yi akan gidan Albani. Ina ruwan ku? Ina ruwan ku munafukai? Ina ruwan ku? Baka tashi fashin baki ba sai yanzu ka shiga cikin gidan dattijo ka ce nan da kawai wanga ya ce goyon bayan ɗalibai zai, wanga ya ce goyon bayan ɗaya ne zai. Ina ruwan? Ina ruwan? Su da 'yan arewacin Najeriya ba su da aiki illa munahunci, sun tsoci nan munafukan Allah. Miyagun ɗabi'u sun yi mana kanta cikin zukata. Wallahi su injiniya Abu Amina, ni ban ga ƙoƙarin da kun kai ba. Abin da yasa na faɗi sunayen ku, duk wanda ya ga rubutun shahin ku ya gane shi da kai da ta asalin nan fitina ta fara tashi. Nan ta fara tashi. Ba na ce wai ɗaliban Albani na da gaskiya ba, ni babu ruwana. Ba na ce iyali ne na da gaskiya ba, ni babu ruwana. Amma dai da ɗaliban Albani da ɗayan Albani in mun haɗe su guda biyu duk ba su Albani adalci ba. Duk su biyu ba su Albani adalci ba. Kuma sun fi kowa tawa suna ta ɗan Albani mutumin kirki na, to ƴan mutumin kirki na matsala ta taso cikin ku a rasa ina solo matsala. Ko Albani adalci ba, duk ɓangarora guda biyu magana ingantacciya, matsala ba ga social media aka walwale ta ba. Ba ga social media aka walwale ta ba. Kowace makaranta na da matsala, ba wai kuɗi da matsala ba, mun san da wannan. Duk mu ma makarantun mu ai muna da matsaloli ko? Amma da irin wagga a shiga har cikin ƙuryar ɗaki a hito da ita, wallahi ta yi muni. Allah ya ba mu iko mu gyara. To sadaqatin jariyatin, ka bar irin kamar makarantar da Albani ya bari waƙafi, to ka bar irin ta in kana da wadata. Ka bar irin ta. Allah maɗaukakin sarki ya an san mai waƙafi ne, su kuma masu saɓani Allah ka daidaita su. Ka yi bar sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi, ko ilmin amfani da shi. Ka zama wani alamar ɗan banza kenan. Allah ka raba mu da ƴaƴan banza. Wannan hadisi Imam Muslim ya fitar da shi 1631. Rawa Ibn Majah bi sanadin hasanin an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, annabin manzon Allah ya ce, inna Allah azza wa jalla la yarfa'u darajata lil abd. Inna Allah azza wa jalla la yarfa'u darajata lil abd salih fil jannati. Fa yaqulu ya rabbi anna li hadhihi. Fa yaqulu bi istighfari waladika laka. Bi istighfari waladika laka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo filin kiyama. Ko? Inna Allah la yarfa'u darajata lil abdi. Allah na daga daraja ga bawa as-salih, managarcin bawa. Ka zo lahira a baka matsayin da baka da shi. Kun gane ko? Fil jannati, a cikin aljanna. In ka ga sakamakon an baka gidan da yayi karhin naka, ka san ba aikin ka ba ne. An baka adadin matan da sun yi karhin naka, ka san ba naka ba ne. An baka tufafin sawar sun yi karhin naka. Bawa sai ya ga abin da an ka bashi ya tambaya, fa ya kulu sai ya ce rabbi anna li hadhihi. Allah wannan sakamako ta ina ya fito? Anna li hadhihi. Allah ta ina wannan ya fito mini? Fa ya kulu sai Allah tabaraka ta'ala ya ce masa bistighfari waladika lak. Dan istighfarin da ɗanka ke maka shi yasa aka baka wannan sakamako. Da kana can kwance a kabari, ɗanka na nan dare da rana tsawon adadin shekarun kwanakuncin kabari ba wata sallah da ya taɓa yi ba sai ya ce in gafarta maka, in yafe maka zunubanka, in yi maka rahama. To sababiyya haka nan gashi ka mutu aikin ka kenan bai tsaya ba. Don hakan ga aikin ka yana nan yana ta ci gaba, yana ta ci gaba, shi yasa aka baka wannan sakamakon. Kaga kenan ashe hatta da hilin kiyama ɗa yana wa uba alfarma, amma in ya za ɗan ɗan kirki. Kun gane ko? Har gaba Allah, wannan hadisi na ingantacce, hadisul qudsi, inna Allah azza wa jalla, hadisi na ingantacce, Allah la yarfa'u darajata lil abdi salih, Allah na daga daraja ga bawa managarci fil jannati, a cikin aljanna. Fa yaqulu, bawan ya ce, ya rabbi anna li hadhihi, Allah ta ina ne samu wannan sakamako? Fa yaqulu, Allah ya ce masa bistighfari waladika laka, da istighfarin ɗanka a gare ka. In ɗanka yayi ma istighfari za ka samu matsayi. Shi yasa malam ya ce addu'a lahuma ba'da mautihima wal istighfaru lahuma, dai musu istighfari. Kaga akwai buƙatar ɗa managarci yawa baba ne addu'a, alama ɗan kirki kenan. Ina ta mun fahimta. Kaga wannan hadisi yana karantar da mu muhimmanci da kwaɗaitarwa na wa uwaye mu addu'a bayan sun mutu. Sannan hadisi yana karantar da mu aiki yana yankewa idan ɗan adam ya mutu. Da ka mutu ayyukan da kake yi da hannunka sun riga sun tsaya, sai in kai abu uku.
Ko ka yi sadaqatin jariya, ko ka bar ilimin da ake amfani da shi, ko ka bar ɗana kirki. Sannan hadisi na karantar da mu ashe ya zama cilas ga uba ya ba ɗansa tarbiyya ta gari. Jama'a, ɗan kori na yawa uba ne addu'a ko? Eh? Wanda ya zama ɗan shalishu zai iya mahaifansa addu'a? Eh? Ba zai iya ba. Wanda ya lalace zama ɗan giya yana iya mahaifansa addu'a? Wanda ya zama ɓarawo cikin dokar daji yana iya zama mahaifansa addu'a? Baya iyawa. Don hakan ga yana da kyau ashe a samu tarbiyya mai kyau ga 'ya'ya. Sannan tabbatar ma Allah tabaraka ta'ala, Allah yana zance cikin hadisi. Eh? Sai ya ce, ya rabbi anna li hadhihi, ta Allah ta ina na samu wannan? Kaga ya kira Allah kenan. Fa yaqulu bi istighfari waladika laka, sai Allah ya ce masa da istighfarin da ɗanka akan ka shi yasa ka samu wannan matsayin. Kaga Allah yana zance. Kun gane ko? Yawwa. Abu na bakwai, an ta tasaddaqa anhuma ba'da mautihima, kai ma mahaifanka sadaka bayan sun mutu. Kun gane ko? Allah ya ƙarata mu tsohuwa na gani ga Facebook tana ɗan gon Allah ku taimaka min da kogon gungumi shinkafa ya yi bayan na mutu ku kama aika min masu zama makoki. Kun gane ko? Ko san wani yana buƙatar taimako jama'a, wai ba a taimako ne sai ya mutu sannan wai a kama dafa abinci ana kai masu zama makoki. Makwabcinka na buƙatar taimako ka taimakai ba ka taimakai ba sai da ya mutu kawai ya zama makoki. Don Allah ka mai adalci. Ubanka na buƙatar sadaka, yana buƙatar ka ciyar da shi, ka shayar da shi, ka tufatar da shi. To sanda yana da rai ka fara mai yahi yahi. Ita a alama da in ya bar duniya akwai tamanin insha Allah ka mai sadaka in baya nan. Kun gane ko? Ta. Fa fi sahihain, ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, an Aisha radiyallahu anha anna rajulan qala lin nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama inna ummi tutilat nafsuha wa azunnuha law takallamat tasaddaqat fa hal laha ajrun in tasaddaqtu anha? Qala na'am. Wani sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Kun gane ko? Wasu sun ce sunansa Sa'ad bin Ubada. Sa'ad bin Ubada mahaifiyarsa Amratu binti Mas'ud. Kun gane ko? To ita ta samu jaraba mutuwar faja'ata. Inna ummi tutilat nafsaha, mahaifiyarta ta rasa ranta nan take. Kun gane ko? Matat faja'ata, ta yi mutuwa nan take kawai ana tare da ɗaya ga ta ɗauke wuta ko ta fara ɗaya bata tashi ba. To amma mahaifiyata mutum ne kirki ce, wa azunnu, ina kyautata zaton lauta kallamat, da ta samu damar zance ta sadaka da sai ta yi kyauta, ta yi sadaka, ta sadaqat, da ta samu damar isar da sakonta ga da nisanta da sanin halayenta, to da ta yi sadaka. Fa hal laha ajrun in tasaddaqtu anha, manzo Allah in ni mata sadaka tana da lada ku? Kala sai annabi ya ce na ƙwarai kuwa, in kai mahaifiyarka sadaka tana da lada. Kun gane ku? Ashe yadda shi da yadda kake ma babanka addu'a Allah ya karɓa, yadda kake ne masa gafara Allah ya karɓa, haka in kai masa sadaka ma Allah zai karɓa. Kun gane ko? Shi yasa babanka in bai aikin haji, malamai sun ce ya halitta ga mai aikin haji. In bai ayi umra ba, ya halitta ga mai aikin umra. In akwai wani bashi da aka bi ya halitta ka biya mai. Duk waɗansu abubuwa na sadaka ya halitta kai mai. Ya halitta ka gina masallaci da suna ladan aikin da kai na alkhairi Allah ya ba mahaifanka. Ya halitta ka gina makaranta da suna aiki na alkhairi Allah ya ba mahaifanka. Ya halitta ka ɗauki nauyin waɗansu marayu da a cikin buƙata, ba don kai ka samu lada ba, don mahaifinka ya samu lada. Ina ta mun fahimta. To wannan hadisin yana daga cikin hujjojin malamai akan haka, hadisin Bukhari da Muslim, Bukhari 1388, Muslim 1004. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mu wannan sahabin, na'am, ya ce inna ummi tutilat nafsuha, mamata ta rasa ranta ya rasulullahi nan take, wa azunnuha, ina zato akan ta lauta kallamat tasaddaqat, da ta samu damar zance ta yi magana da ta yi sadaka. Fa hallaha ajrun in tasaddaqtu anha, manzon Allah tana da lada in ni sarka akan ta? Qala sai manzon Allah ce na'am. Kun gane ko? Annabi ce tana da lada. Abu na takwas, an yasila al-muslimu wa qaribahuma wa azdiqa'uhuma ba'da mutihima. Alama ta dan ɗa na gari shine ka sadar da zumunta ga ƴan uwan mahaifanka guda biyu. A ƙare makusantan babanka na farko, in za ka fara lisawawa sai ka fara cewa wanda ya haifi babanka da mahaifiyarsa, kakanninka. Kun gane ko? Sannan da wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya,